أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afwan Allah. To afwan, sun ɗauke wuta ne. Ya salam. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, kamar yadda muke faɗi har kullum cewa sunna ita ce take haɗa kan al'umma. Wallahi babu tafiya wacce take haɗa kan al'umma ta ɓangaren addininsu irin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ita ce take koyar da wancan ibada irin yanda za ta koyar da wancan, irin yanda za ta koyar da wancan shi ma. Amma bid'a ita ce za ta koya muku ibadodi daban-daban. Wancan irin kalar bautar da yake wa Allah ba irin ta wancan ba ne. Shi ma wancan irin kalar da yake wa Allah bauta ba irin ta wancan ɗan uwansa ba ne. Kaga sai ku raba a addinance. Amma idan kai ahli sunna ne, aƙidarka irin ta manzan Allah ce, zikirinka irin na manzan Allah ne, ibadarka irin ta manzan Allah ce, to haka duk wani ahli sunna da ke duniya haka yake. A Amerika yake, a Ingila yake, a Najeriya yake, a Nijar yake, a Ghana yake, a Morocco yake, irin kalar ibada ɗaya kuke yi, irin zikirinku guda ɗaya ne, shine irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma bid'a sai ta zo sai ta ce to kai zikirinka ba a haɗa shi da na wani. Kaga tun daga nan an fara samun matsala, shi wancan shi ba na Allah ba ne, sai ni zikirina in ka karɓa ka daina ka karɓi na wani, musiba da bala'i zai same ka. Ka ji fa? Amma ni za ka iya karɓar zikirin wani in ka ganawa ka bashi, ka karɓi nawan, ba abin da zai same ka. Haka aka faɗi cikin Kitabun Rima, haka aka faɗi. Shine tsarin ɗariƙar Tijjaniya. In ka karɓi wani sai ka bari ka shiga nan Shehu Tijjani, Allah zai amintar da kai daga dukkanin musiba duniya da lahira. Amma in ka saki ka karɓi na Shehu Tijjani ka bari ka karɓi na wani, musiba zai same ka. Kaga tun daga nan an haɗa rikici, an haɗa rigima, bid'a kenan. Ba a ziyartar wani waliyi da ba ɗan cikin ɗariƙar ba da nufin neman madadi. Kaga an haɗa gaba tsakanin bayin Allah kenan.
Da ake cewa wa ru'yatul fadli alal ghairi ɗin nan, kai kana ganin cewa waliyinka saboda ya fi dukkanin wani walihi, kai cikin ɗariƙar da kake, kai kana ganin cewa babu ɗariƙa irin taka. Kamar yadda suke faɗi a waƙe, babu zikiri irin nasu, babu kaza irin nasu. Kaga ru'yatul fadli alal ghairi ta fito kenan. Su waliyin su ma saboda shi ladan annabawa ne suke da shi, na wata ɗariƙa ba su da shi. Haka yake cikin Addurratul Kharida: yu'ti Allahu li ashabina thawabal anbiya'i, fa qultu lahu thawabul martabati ko thawabul a'mali aw thawabul martabati? Fa qala thawabul a'mali wal martabati. Sai in Tijjaniya ladan annabawa Allah zai ba su. Sai aka yi wa Shehu Tijjani tambaya, shi ladan aikin da annabawa suka yi na da'awa, na karantarwa, na kira zuwa ga Allah, na jihadi, na kaza na kaza na kaza, ladan aiki ko lada na rank na annabawan Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya? Sai Shehu Tijjani ya ce sawabul a'mali wal martabati. Ai da ladan rank na annaba, ka san ko a kamfani ai iya rank ɗinka, iyaka ladanka, iyaka albashinka, iyaka qualification da kake da shi, iyaka darajar ladan da za a baka na aiki. Kaga to su ma haka, ka ce ai wannan lada na rank ɗin na wannan matsayin annabawan zai ba su, shi Allah kenan, da kuma ladan aikin da annabawa suke, ‘yan Tijjaniya kenan. To kaga wannan duk haɗa rikici tsakanin bayan Allah ne. Laisa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kaffata ashabihi al-jannata bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi. Duk cikin waliyai ba wanda ya sai shigar da duk kakkaf mabiyansa 'yan ɗariƙarsa cikin aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba. Duk zunubin da suka yi, duk abin da suka aikata, duk yadda suka kai wa saɓawa Allah, sai ni ni kaɗai. Sauran fa ba su da shi. Kaga tun a nan wa ru'yatul fadli alal ghairi da ake faɗi cikin Akhdari ya fito, kana ganin kafu waninka. Allah yana falatu zakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kaga duk bid'a kenan. Mutum ya ce kaɗai yake shehu ko a ina wali yake bai kamata sa ba. Mutum ya ce qadami hazihi ala raqabati kulli waliyin. Duk irin wayannan abubuwan bid'a ke haifar da shi. Bid'a ke raba kan al'umma. Amma in kai ahalis sunna ne, zikirin da kake yi irin na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. In shi ma ahalis sunna ne, zikirin da yake irin na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. In kuma ahalis sunna ne, zikirin da kuke irin na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ba a karɓa. Ba a karɓa, sharaɗinsa shine sharaɗin musulunci. Babu wani abu ba a karɓa. Sharaɗinsa shine sharaɗin musulunci. Kai musulmi ne, kai mumini ne, to kawai shi kenan. Dukkanin wata ibada kuma haka ne. Amma suna su a'a, sai an karɓa. In kuma kai ba a baka ba, ba zai amfane ka ba. Haka ka'idar su take. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi a cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi.
Yace az-zikru allazi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu an mashayikhil kamilina. Yace zikirin da yake amfanan me shi shine wanda aka karɓa, shine wanda aka karɓa. Allazi yanfa'u sahibahu, kaga ya ce huwal ma'khuzu, kaga ghairil ma'khudhi la yanfa'u sahibahu kenan. Shine mafhum na maganarsa. Haka ne kuma shi yasa cikin sharaɗin salatul fati ladan nan nata bakka da shi, falalan nan taka bakka da shi sai ka karɓa. Shine ka'idar tasu. Yace sun maƙala radiyallahu anhu cikin adduratul kharida, sharhi na al-yaqutatul farida. Yace wala yahsulu hadha al-fadl al-madhkuru illa bi idhnin minni mushafahatan aw bi wasitatin. Sharadi ne. Yace kuma a sharɗi la i'tiqadi, ay i'tiqadul musalli biha ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama bi annaha ay al-farida wa salatul fati lima ughliqa fi sahifatin min an-nur al-azali unzilat maktubatan, duk sharadi ne. Amma shi zikirin manzon Allah sharaɗinsa sharaɗin musulunci, ba shi da wani sharaɗi. Kuma kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun walau kana mi'ata sharɗin. Kawai a zo a sa daga cikin sharaɗin ma shine istihdaru suratul qudwa, sai ka halatto surar Shehu Tijjani. Ko manzon Allah bai sawa zikirin musulunci wannan sharaɗin ba, cewa sai ka hararo shi, sai ka sa cewa kana samun madadi daga gurinsa tun daga farkon zikirin har ƙarshe. Kaga bid'a kenan. Amma na manzon Allah ba duk ba shi da wannan. Kai musulmi ne, manzon Allah ya baka, ba wani karɓa da za ka yi wajen wani. Kai mumini ne, to manzon Allah ya baka. Kuma yanzu za mu karanto abin da manzon Allah yake. Zikirin safe wallahi manzon Allah yana da shi. Wazifa ta safe ko bi ma'anar wazifa wallahi manzon Allah yana da tasa. Manzon Allah yana da tasa, kuma za ku ji tasan yanzu. Shi yasa no need ka tsaya kana wahal da kanka, wani ya baka wani tsari na bid'a ka zo kana wahal da kanka. Ambatan Allah, manzon Allah kana nufin bai koya ma ba, shi bai ambaci Allah ba. Duk ayar da zaka ɗauko cikin Alƙur'ani kana so ka ce manzon Allah bai aiki da ita ba, kai ne yanzu sarkin aiki da aya Alƙur'ani. Kana nufin ka ce sahabbai ba su yi aiki da ayar ba, kai ne yanzu zaka nuna musu yadda ake aiki da ita. To in sun yi aiki da ita yaya suka yi? In manzon Allah ya yi aiki da ita yaya ya yi? Kai ya rage ma kai musulmi, ka zama Ahlus sunna kai yanda ya yi. Ke sa Abdullahi ɗan Mas'ud ke faɗi, ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi kawai, kar ku ƙago, ku ƙirƙiro, an isan muku, kawai aiki ya rage. Yasa babu abin da ke raba kan al'umma face bid'a. Kai kana da tsarin zikirinka, shi yana da tsarin zikirinsa, ku kuna da tsarin zikirinku. Wani su yi a tsaye suna buga ƙirji suna rangaji, wani ya yi addungure yana haka yana addungure ya ce ambatan Allah yake yi, wani ya yi ya yi ya yi ya zagi Allah ya ce ya yi wusuli ya kai kenan. Wani yana yi yana ya ce ai shi in yana yi Allah yana zama shi ne, sai su haɗe su dunkule su zama abu ɗaya shi da Allah.
Kuma da sunan zikiri, wannan duk kafirci ne. Haka kuma yake cikin littattafansu, haka suke. To bid'a kenan. Yasa ɗan uwa, duk ayar da zaka ɗauko cikin Alƙur'ani, manzo Allah ya yi aiki da ita wallahi. Shi yasa matarsa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, masoyiyar annabinmu sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah ɗabi'unsa Alƙur'ani ne. Ta ce ɗabi'o'insa sun kasance Alƙur'ani. In kana so ka ga ɗabi'an manzon Allah, to duba Alƙur'ani, karanci Alƙur'ani, shine ɗabi'arsa. Da Allah ya ce wa sabbihuhu bukuratan wa asila, kana nufin bai yi wa Allah tasbihi ba ne da safen da ranan da yamman kai? Kana nufin bai yi ba? Sai da shehun ka ya zo shi zai koya yanda ake yi? Shi bai koya ba kenan? In ya koya, kaka ya koya kafin a haifi kakan kakan shehun naka. Kawai ka karantar da al'umma, bakka da buƙatar ka kawo na naka shehu. In ya koya, yaya ya koya, shi ake so a ji a matsayinka na wakilin annabawa. Ya koya. Ko kuna so ku ce sahabbai ba su faɗi yadda manzon Allah ya koyar da zikirin safen ba ne, wazifar da ake ta safe aka sakaɗa a wajen na manzon Allah. To shi yasa za mu ci gaba da ga al'umma yadda manzon Allah yake yi wallahi. Kuma wannan ita ce hanyar tsira. Kakka yadda wani ya ma fashin imani ya raba ka da manzon Allah, ya ka tsarin sai ce shi za ka bi, ka biye masa, wallahi sai ka tabe gobe alkiyama. Dan Allah bai san wani batu ba in ba batun manzon Allah ba wallahi. Allah bai san wani tsari ba in ba tsarin Annabi Muhammadu ba wallahi. Allah bai san wata karantarwa ba wallahi in ba karantarwar manzon Allah ba, ita ya sani, ita yake karɓa. Ina gaya muku ne haka da ma'anar in kai wani to Allah ba zai karɓa ba. In kai wani Allah ba zai baka lada ba. Duk ka haɗa ka gani, a'a kai kayi ka kai mutuƙa, bid'a kenan ai. Bid'a kenan. Kana ganin kai yanzu kai zikiri, duk bid'ar kenan, illa kenan. Sai ranar cin kasuwar zaka raina kanka wallahi. Duk ruɗin shedan ne. Ka yi wani filin ɗin kaza, ka ji wani kaza, ko ka ga kaza a mafarki, ko kai kaza, ka ruɗu da wannan. Sai ranar cin kasuwar ranar alkiyama za ka raina kanka wallahi. Saboda ba manzan Allah ka bu ba, shedan ne ya ruɗe ka. Rayuwar duniya ce ta ruɗe ka, ka zaci cewa akan daidai kake. Kai ka taɓa ganin daidai kuma ba hanyar manzan Allah ba? Kai ka taɓa ganin shari'a ta Allah ce kuma ba ta hanyar manzan Allah ba? Kai ka taɓa gani? Kai ka taɓa ganin tsari mai ɗorewa in ba tsarin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Bid'a kenan. Tariqatun fi dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Na ganin kai kana zikiri kana kai duk, sai ka zo ranar alkiyama din Allah ya ce baya so, bai san wannan ba, zai karɓa ba, kayi aikin banza, amilatun nasiba tasla naran hamiya. Na ji wani bayani da prof yake yi na raina wa jahilai hankali, wai ai kada ka ce za ka hana ibada, ai waɗanda su suke ibadar, ko wanda yake yin azumi kullum, ai shi wannan yanzu azumin yake. Yanzu kai ka ba da hankalinka ga waɗanda ma ba ma sama ibadar gaba ɗaya. A to daman ita bid'a ai gwara ma ba kai ba ma. Bid'a ai gwara ma ba kai ba, wallahi gwara ba kai ba ma bid'a. Saboda cikin yin akwai zargin manzan Allah, akwai zargin manzan Allah, akwai yi wa manzan Allah gyara cikin yin. Bayan kuma akwai ɓata lokaci, akwai ɓata lokaci.
Akwai tuhumar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ɓoyewa. Allah ya sa mu dace. To shi yasa manzo Allah sallama yana da wazifa ta safe. Yana da wazifa ta safe. Zikirin safe kenan. Wallahi yana da shi. Wallahi. Kai ka rantse ba shi da shi. Kuma wallahi yayi wazifar safe. Wallahi kai ka rantse bai ba. Kuma wallahi ya koya wa al'umma su yi. Kai ka rantse bai koya ba tun kafin a haifi kakan kakan shewunka. Wallahi tun kafin ya zo ya kafa wata ɗariƙarsa da wani zikirinsa da wani tsarinsa, manzo Allah ya tsara, ya shiryar da al'umma, ya nusar da su, ya koyar da su. Kawai kuka zo kuka raba kan al'umma, kuka ƙirƙiro wa'yansu, kuka sa sharuɗan da Allah bai sa ba, manzon Allah bai sa ba, kuka ƙirƙiro, kuka raba kan al'umma. Wancan ɗariƙarsa daban, wancan tasa daban, wancan ma tasa daban. Amma da kun bar mutane a na manzan Allah, shi manzan Allah ɗaya ne, shi ke haɗa kan al'umma. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, da wanda ke mahudin rana da mafaɗarta duk akan abu ɗaya suke. Shine yadda manzan Allah ya yi tsarin bauta, ya yi tsarin zikiri, ya yi tsarin wazifa, ba kowace ɗariƙa. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi ayatul kursi, yakan yi ayatul kursi kafa ɗaya. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. So uku kafa uku zakai. Qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku. Haka manzan Allah yake yi da safe. Kuma manzan Allah yake duk wanda yayi wannan so uku da safe, manzan sallama ya ce so uku da yamma, ya ce ka fatuhu min kulli shay, ka fatuhu min kulli shay, ya isan masa daga kowane abu. Haka manzan Allah ya faɗi. Kuma ga hadisi, wannan hadisin da manzon Allah sallama ya faɗa haka, in ka duba Abu Dauda ya fitar da shi. Haka manzon Allah ya ce. Kaga zikirin manzon Allah, ahli sunnan da ke China shi yake yi, wanda ke Ingila shi yake, wanda yake Najeriya shi yake. Haka manzon Allah yake yi da safe kenan. Yasa kada wani ya yaudare ka, kana idar da sallah asuba ya haɗa ka da wani carbi ya ce ka je kai kaza kaza kaza, ga manzan Allah yana cewa ka yi, ka zaɓi ɗaya na manzan Allah ko nasa. Bayan ka gama wannan, asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'il kibar rabbi a'udhu bika min 'adhabin fi an-nar wa 'adhabin fi al-qabr.
Haka wannan manzo Allah yake yi da safe shi ma. Haka Annabi sallama yake. In kuma da yamma ne, a maimakon asbahana sai ce amsaina wa amsal mulku lillah. Amsaina wa amsal mulku lillah. Haka Annabi sallama yake yi. Wannan kenan. Wannan kuma hadisi ne wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud. Sannan wannan da manzon Allah yake, Imamu Muslim ya rawaito. Kaga zikirin Annabi Muhammad kenan da safe. Sa'annan bayan yayi wannan, Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Zaka yi shi kafa ɗaya. In ka ji ban ce ma kafa uku ba ko kafa kaza, to haka manzon Allah yake. Wannan hadisin Abu Huraira kenan wanda Imam Tirmizi ya fitar da shi. Kaga zikirin Annabi Muhammad kenan. Ba wani shehu, ba wani wanda zai zo mana da wani tsari ya ce wai ai wai mu karɓa mu ringa, bai isa ba, bai kai ba, ba huruminsa ba ne, ba haƙƙinsa ba ne, ba zami ba kuma na manzan Allah zami. Musulmi na ƙwarai kenan, masoyin manzan Allah na gaskiya kenan. Ku yi fana'i kawai a shi, kawai shi muka sani, mu ba mu san ka ba. In ka ga mun nuna mun san ka, to ka mana ka ce mi na san. To yannan saboda kai ma alakanta kanka da kai da shi, sai mu san ka. Amma mu ba mu san kowa ba, shi muka sani. Mu ba mu san tsarin kowa ba, tsarin sa muka sani. Bayan ka gama wannan, sai sayyidul istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Wannan shi ake kira da sayyidul istighfari. In ba ahli sunna ba, ba wanda zaka ji yana batunsa. Sayyidul istighfari kenan, shugaban istighfari. Duk wani istighfari to ga shugabansa. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan ya karanta shi da safe ko kuma da yamma, ya ce duk wanda yayi wannan in ya mutu kafin yammaci yana mai yaƙini, yana mai yadda, manzan Allah ce ɗan aljanna ne. Annabi Muhammadu kenan, zikirin manzan Allah kenan, garanti ba shakka, la raiba fihi, la raiba fihi, zikirin manzan Allah kenan, hadisin manzan Allah kenan. Yace in kuma kai da yamma kana mai yaƙini sai ka mutu kafin safiya, manzan Allah ce ɗan aljanna ne kai. In kaga garanti shiga aljanna, ba na shakku ba, ba na yaudara ba, ba na cin amana ba, ba na rainin wayo ba, garanti kenan. Kuma wannan hadisin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. In ka duba Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da nake magana. Haka manzon Allah ya faɗi. Haka bayan ka gama sai Allahumma inni asbahtu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Zaka yi kafa guda huɗu. Allahumma inni asbahtu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma inni asbahtu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikatika wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Kafa uku nayi kenan. Allahumma inni asbahtu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Kafa huɗu zakai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkanin wanda ya karanta wannan da safe ko da yamma so huɗu, manzon Allah ce Allah zai yanta shi daga wuta. Annabi Muhammad kenan, zikirin sunna kenan. Allah zai yanta ka daga wuta. Wallahi da yawa mabiya shi wannan nan ba san da wannan ba, wallahi kuma ba sa yi, da yawan su mafi yawa ba sa yi, ba su sani ba, saboda an ba su fake, ga garanti original sai aka baka fake. Da yawa ba su sani ba wallahi.
Manzan Allah ya faɗi dukkanin wanda ya yi wannan da safe da yamma Allah zai ‘yanta shi daga wuta, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan hadisi Abu Dauda shi ya rawaito shi, Imamul Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad shi ma ya kawo wannan hadisin. Haka Imamun Nasa'i a cikin Amalul Yawm wal Laila ya kawo wannan hadisi. To bayan ka gama wannan Allahumma inni asbahatu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika, bayan ka gama wannan kafa huɗu, sai kuma Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukur, shi ma zaka karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗi wannan a ranar da yake cikinta to ya ba da godiya da zai wa Allah na wannan rana. Wajibi ne kowa akwai yanda Allah ya ɗora masa, dole ne ka gode wa Allah. To kai in kai wannan ka ba da godiya na wannan ranar, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka inda daddare ka yi, ka ba da godiya na wannan daren, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan in ka duba shi ma Abu Dauda ya rawaito shi, Imamun Nasa'i ya rawaito shi shi ma. Kaga wannan shine sunna. In kana America shi kake, in kana Ingila shi kake, in kana China shi kake yi, baka wani. Ballantana a ce baka haɗa shi da na wani. Wannan na manzon Allah ne. Bayan ka gama wannan sai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabi al-qabr, la ilaha illa anta, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabi al-qabr, la ilaha illa anta, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabil qabr, la ilaha illa anta. Zakai kafa uku da safe. Wazifan manzan Allah kenan, ba wata wazifa in ba wannan ba. In kuma ka je ka karɓi tsarin wani, ranar alkiyama ka faɗi wanda ya baka ko wanda aka aiko ma. Shi ma kuma wannan Abu Dauda ya rawaito wannan hadisin, haka Imam Ahmad a cikin Musnad ya rawaito shi, hakan nan Imamun Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisin. Haka manzan Allah yake yi. Bayan ka gama wannan sai ga wani hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim, zaka yi kafa bakwai. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Zaka kafa bakwai. Manzo Allah sallama ya ce dukkanin wanda ya karanta wannan lokacin da yake yammata ko lokacin da yake wayar gari, in ji Annabi Muhammadu allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya ce Allah zai isan masa abin da ke damunsa na al'amarin duniya da na lahira, in ji Annabi Muhammadu. Zikiri kenan na sunna, ba bid'a ba mis, garanti daga Annabi Muhammadu. Yana daga cikin zikirin safe, kafa bakwai ake yi. Wannan kuma hadisin gashi Abu Dauda ya rawaito shi, shi ma wannan hadisin da waninsa. Zikiran sunnan kenan, wazifa kenan ta manzan Allah. Shi yasa ba ma wancan, ai wannan muke yi. To da mu ba mu san wancan ba, wannan muka sani. Mu ba aiko mana wancan ba, ga na wanda aka aiko mana shine Annabi Muhammadu, tsarinsa muke mu. Sa'annan bayan ka gama wannan, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyai wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amir rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Shi ma wannan zaka yi kafa ɗaya. Kuma shi ma ga hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar, wanda wannan hadisi Abu Dauda da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisin. Haka manzon Allah yake zikirin sunna kenan dan uwa, zikirin sunna kenan. Bayan ka gama wannan sai ga wani: Allahumma alimal ghaibi wash shahada fatir as-samawati wal ard رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركي وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Haka zaka karanta wannan shi ma. Akwai hadisin Abu Huraira, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, zaka karanta da safe. Bayan ka yi wannan sai kuma wannan. In ka ji ban faɗi adadi ba, haka yake ciki. Sai wannan: bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kafa uku ake, haka manzo Allah ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya karanta wannan guda uku lokacin da yake wayar gari, guda uku lokacin da yake yammata, kaga wasabbihuhu bukuratan wa asila din kenan. Duk manzon Allah yake fito mana da su lokacin da yake yammata ko lokacin da yake wayar gari. Manzon Allah ce babu wani abu da zai cutar da shi. Kaga bukuratan wa asila din kenan, safa da yamma din kenan manzo Allah yake bayani. Uku ake. Bayan ka gama wannan, raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Za ka yi kafa uku shi ba. Hadisin Thauban. Hadisin Thauban shi ma wannan Imam Ahmad ya fitar da shi da Imamun Nasa'i da wa'insunsu irin su Imam Tirmidhi, duk sun rawaito wannan. Za ka yi kafa uku lokacin da kake wayar gari ko lokacin da kake yammata. In ka karanta wannan, manzon Allah ya faɗi ya ce haƙƙi ne akan Allah ya yarda da kai gobe alkiyama. Haƙƙi ne akan Allah ya yarda da kai gobe alƙiyama. Haka manzo Allah ya faɗi. Sa'an nan bayan ka gama wannan ga wani: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kulla wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Wannan hadisin Anas dan Malik ne shi ma. Imam al-Hakim ya fitar da shi, an gane, kuma ya sahaha shi, an gane. Sa'annan bayan ka gama wannan sai Allahumma, a bayan ka gama wannan sai asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm, ko Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'da. Zan ƙara maimaita wannan. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'da. Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wa sallama. Haka shi ma wannan hadisin hadisi ne na Abu Malik al-Ash'ari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zikirin safa kenan. Bayan ka gama wannan sai asbahana ala fitratil islam Wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa musliman wa ma kana minal mushrikin. Haka shi ma zaka yi shi. Wannan hadisi ne na Abdurrahman. Shi kuma wannan hadisin shi ma gashi Imam Ahmad ya fitar da shi. An gane, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Kaga zikirin manzan Allah kenan, sunna kenan. In kana China irin wannan kake, in yana America irin wannan yake, in yana Najeriya irin wannan yake. Kaga babu raba kan al'umma. Amma in ka kawo naka, sai wancan ya kawo nasa, sai wancan ya kawo nasa. Kaga kun raba kan al'umma, ba ku bar al'umma akan na manzan Allah ba, ba su san shi ba, ba ku koyar da su shi ba. To bayan ka gama wannan, sai ga wani, za mu zo gurin mai yawa, za a fara mai yawa. Za a fara mai yawa. Bayan ka gama wannan, sai kuma subhanallahi wa bihamdi kafa 100. To inda ake yi a yi zikiri da hannu, wanda shi ya fi lada, saboda za su yi ma shaida ranar alkiyama 'yan yatsun nan naka. Za su yi ma shaida, wanda shi ya fi lada, kuma shi ne sunnan manzan Allah, shi ne sunnan manzan Allah. Saboda wa'annan da kake gani, wa'annan su za su yi ma shaida ranar alkiyama. Kuma musamman ma idan abu ya zamanto alam ne na bid'a, nesance shi, kakkai kama da su. Ba sai ka riƙe carbi ba. Tunda dai ka san alam ne da an ganka to an san daga inda kake, ban musu kayansu. Kai ahli sunna ne iyan da manzan Allah ya yi. An gane? To tsaya ka gani yanda ake lissafin cikin sauƙi. Kaga wa'annan hannayen naka, ‘yan yatsun nan naka guda biyar ne ko? Ga su guda biyar. To kowane ɗan yatsa gaba uku ne, joint uku ne. Kaga tsaya mu fara lissafa wannan ka gan shi. Kaga wannan ɗaya joint ɗaya kenan ko? Daga nan zuwa nan kaga joint biyu kenan, kaga joint uku. To duk ɗan yatsa joint guda uku ne, to ɗan yatsan ka biyar. Wannan har na idar da sallah in ka gane haka sai kai lissafin ka. To yanzu joint guda uku uku cikin 'yan yatsotsi biyar, kaga in kai haka cikin hannu, kamar ka ce za mu fara subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Kaga ɗan yatsa ɗaya kenan. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, ɗan yatsa biyu kenan. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, ɗan yatsa uku kenan. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, ɗan yatsa huɗu kenan. Kaga subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, kaga ɗan yatsa biyar kenan. Yanzu na yi 15 kenan, saboda kowane joint guda uku ne a jikin ɗan yatsa ɗaya. To kaga yanzu nan da na yan yatsu biyar na yi guda 15 kenan. Wannan za ka gane ma yadda za ka yi na zikirin bayan sallah. In na ƙara yin guda biyar, ‘yan yatsu biyar, duk kuma ɗan yatsa joint uku, shi ma 15 kenan. To idan ana zikirin bayan sallah ne, subhanallah 33. To in ne wannan ɗan yatsa guda biyar, ga wani ɗan yatsan guda biyar, 30 kenan. Sai in yi ɗan yatsa ɗaya, kaga 33 kenan. To mu ƙara komawa: subhanallahi wa bihamdi, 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 subhanallahi wa bihamdi. Kaga na yi 33.
To in ƙara yin 'yan yatsu guda biyar ɗin, na ƙara wa'insu guda biyar ɗin, na ƙara yin wannan, kaga 33, 66 kenan. In ƙara to ɗan yatsu guda biyar ɗin nan, na ƙara kuma wani guda biyar, kaga shi ma 33, na ƙara guda ɗaya, 33 kenan. To sai in ƙara ɗaya, kaga 100. Mu ƙara komawa. Subhanallahi wa bihamdi, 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 subhanallahi wa bihamdi. Kaga na yi guda 99 kenan. To sai subhanallahi wa bihamdi guda 100 kenan. Kaga wannan shine yadda za ka yi lissafi da ɗan yatsanka ka gama. To bayan ka yi wannan, akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lawul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 10, ko kuma ka yi guda 100 da safe. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ɗaya ko za mu fara daga ɗan yatsan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ɗan yatsa ɗaya kenan, joint uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Guda 10. An gane, da safe ko kuma ka yi guda 100. In kai guda 100, tsaya ka ji abin da manzon Allah ya faɗi. In kai guda 10, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi. An gane, hadisin Abu Ayyash. Ga abin da manzon Allah yake cewa. Ya ce dukkanin wanda ya faɗi wannan ƙafa 10, in ji Annabi Muhammadu, lokacin da yake wayar gari ko kuma lokacin da yake yammata, ya ce daidai yake da ‘ya'yan tabaiwa daga ‘ya'yan Annabi Ismail. Sa'an nan za a rubuta masa lada na kyakkyawan aiki guda 10, za a shafe masa kurakuransa guda 10, za a ɗaukaka darajarsa guda 10, kuma kariya ne gare shi daga shaiɗan cikin wannan rana. Haka manzo Allah ya faɗi. Da Allah ka duba zikirin. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lawul mulku wa lawul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kawai tsantsar tauhidi ne a ciki. Manzon Allah kenan, zikirinsa kenan, tsarinsa kenan. In kuma guda 100 kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faɗi, kuma ga hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da shi. In kai la ilaha illallah Wahdahu la sharika la lawul mulku wa lawul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kafa 100 da safe in ji manzan Allah. Kaga zikirin safen wazifa na safe kenan kafin a haifi wani shehu. Ana gaya ma abin da sahabbai suka kenan, manzan Allah ya ce su yi. In kai wannan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce daidai kake da ka'in bayi guda 10 ɗaya kenan. Sa'an nan kuma za a rubuta ma kyakkyawan aiki guda 100. Za a shafe maka kusakuranka guda 100 sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kariya ne gare ka daga shaiɗan na wannan ranar da kai, inda safe ne har sai kayan mata. Sannan babu wani wanda zai zo da wani abu da ya fi abin da ka zo da shi face mutumin da ya aikata fiye da haka sallallahu alaihi wasallama. Haka manzo Allah ya faɗi cikin hadisi muke karantuwa. To wannan shine wazifan manzon Allah din, shine zikirin safe na manzon Allah, wazifa kenan. Mu ba mu san kowanne ba sai wannan. Ballantana a raba kan al'umma, manzon Allah ɗaya ne. In ka karantar da al'umma wannan to shi suka sani. Wanda yake America shi yake yi, wanda yake China shi yake, wanda yake Ingila shi yake, wanda yake Najeriya shi yake yi. Ka cikin zikirin safe kuma shine zikirin izalar, shine zikirin sunnar, shine zikirin wahabiyawan. Duk gaya mana sunan da ka ga dama ka gaya mana, duk shi muke yi, babu wani wanda muke yi. Ɗan ƙungiya da ba ɗan ƙungiya ba zikirin da yake yi kenan. Kaga sunna kenan. Bayan ka gama wannan sai kuma subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Shi kuma kafa uku. Wannan manzo Allah sallama ya fita sai ya bar Juwairiya bintul Harith, matarsa kenan. Ta zauna a wani waje tun lokacin da ta yi sallar asubahi, tana inda ta yi sallah har manzon Allah ya dawo lokacin salatul duha, sallar walaha da Bahaushe yake cewa. Sai manzon Allah ya tadda ita tana zaune a wannan wajen. Sai manzon Allah ya ce mata, har yanzu baki gushe ba cikin yanayin da na baki a kai? Sai ta ce, eh ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah ya ce, haƙiƙa ni bayanki na faɗi waɗansu kalmomi guda huɗu da za a auna su da abin da kika faɗi tun lokacin da na bakki ɗin nan, da za a auna su to da sun fi abin da ke kika zauna kina faɗi. Haka manzo Allah yake gaya mata, au kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. To bayan ka gama wannan sai Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wannan addu'ar ka riƙe ta ka ringa kullun. Manzo Allah yana yin ta daga cikin zikirai na safi sallallahu alaihi wasallam. Wazifar safa kenan, ba wani wazifa mu sai wannan. Kaga ba a raba kan al'umma ba, wani bai kawo nasa ba, na manzon Allah aka karanto. Sunna kenan. Wallahi bid'a ce ta raba kan al'umma, wallahi ita ce ta raba. Shehu Tijjani akwai ɗariƙarsa, Sheikh Abdulkadir akwai ɗariƙarsa, akwai wuridansa, ko Shehu kaza yana da nasa, shehu kaza yana da nasa, shi ma can can gaba ɗaya sai a raba kan al'umma. Ba kwa guda ɗaya, ba kwa nan. To da duk kun zubar da na kowa ɗin kun tattara a na Annabi Muhammad sallama, to sai a haɗa kan al'umma. Wannan na sunna kake, saboda ta nan ne fa ni ban isa in soki naka ba wallahi.
Ban isa, saboda in na soki wannan manzan Allah fa na soka. Kai kuma ƙarya kake ka ce in na soki naka manzan Allah na soka, ƙarya kake yi. Haka shi ma in aka soki nasa ƙarya yake ce manzan Allah aka soka, ƙarya yake. Amma ni in ka soki wannan wallahi manzan Allah ka soka. Dan shi ya ka tsarin. To bayan ka yi wannan sai ka yi istighfari kafa 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, shi ma da hannu. Kaga in ka fara joint guda uku ne, duk ɗan yatsa ɗaya. Duk ɗan yatsa ɗaya joint uku ne. Ka gan shi ɗaya, biyu, uku. To in ka haɗa ‘yan yatsu biyar kenan. In ka yi cikin hannu ɗaya ka yi guda 15. Cikin hannu ɗaya ka yi guda 15, sai ka ƙara ɗan yatsa ɗaya ka yi 33 kenan. Sai ka ƙara cikin ɗan yatsa ɗaya, sai ka ƙara ɗaya, sai ka ƙara wannan ɗan yatsa ɗaya, kaga 66 kenan. Sai ka ƙara cikin ɗan yatsa ɗaya, sai ka ƙara guda ɗaya, sai ka ƙara ɗan yatsa ɗaya, kaga ya koma 99 kenan. Sannan sai ka yi ɗaya kawai. Ka gama. Wannan shine tsarin zikirin sunna kenan. Allah ka bar mu a sunnan manzon Allah. To bayan ka gama wannan sai wannan a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimati llahi, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Haka so uku. Manzo Allah ce dukkanin wanda yayi wannan, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya karanta wannan guda uku lokacin da yake yammata, inji Annabi Muhammadu, dafi poison da za a zuba wa mutum a wannan a ce yannan ba zai cutar da shi ba, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani abin cutarwa ba zai cutar da kai ba. Kaga zikirin manzon Allah kenan. To wa'annan su ne azkarus saba wal masa. Sai ka yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama. Sai ka yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama. Kai, wallahi sunna akwai daɗi ɗan uwa. To wannan littafin da kuka gani ‘yan izala ne suka yi shi. Kun gan shi nan, ‘yan izala ne suka yi shi. Littafin ‘yan izala ne na karantu, kuma a Saudiya aka yi shi. Littafin ‘yan izala kenan, shi ne gashi. Littafin ‘yan izala ne, kuma shi ne zikirin izalar. To Allah ka bar mu akan sunna. To kaga sunna ita ce take haɗa kan al'umma. Kaga duk wanda zai yi zikiri, zai yi wazifa ta safe, na manzan Allah zai yi. Wani bai isa ya zo ya ce ga nasa ba, kuma baka yi saka soki wannan ba. Kuma wallahi na sha tarfa 'yan ɗariƙa, wallahi ba san wannan ba. Babu ɗan ɗariƙar da na taɓa samu wallahi na tarfa shi ya faɗi yadda manzan Allah ke zikiri bai sani ba. Kawai a zatansu duk rayuwar da manzan Allah ya yi a Makka da Madina ya gama isar da manzancin bai koyar da zikiri ba sai da Shehu Tijjani ya zo. Aikinsa abin da ke nuna, saboda ba su san na manzan Allah ɗin ba. Kawai abin da suka ɗauka kenan, manzan Allah bai koyar da zikiri ba, Shehu Tijjani ne ya koya, ya koyar. To kaga wannan kai wa manzan Allah wannan zaton, ai ka taɓe. Kai wa manzan Allah wannan kallon, ka halaka wallahi. Ya koyar, dole ka faɗa haka. To da ya koyar wannan ya koya, kai ba kai saka ce wannan ba ne. In kana da kunya ba kai saka ce wannan ya koya ba. Saboda in wannan ya koya cikin hadisai za a same shi, ba Shehu Tijjani ne zai zo ya ce ai ya gan shi ya kaza tallama naman ya ce masa yayi ba. Cikin hadisai za a samu, babu da buƙatar Shehu Tijjani ya gan shi ai.
In dai wannan ya koyar cikin hadisai ne. Ba mu da buƙatar Shehu Tijjani ce ya gan shi ya bashi. Daman ai akwai su. Sahabbai sun gaya tabi'ai. Tabi'ai sun gaya tabi'ut tabi'ina. An rubuta har ya kai zuwa gare mu. Daman ai gashi ban mu da buƙatar sai Shehu Tijjani ya gan shi ya bashi ai. Daman akwai su a cikin hadisai. To tun daga nan kana da hankali ka san ba irin wannan ba ne. Shi nasa tsarin ya karɓa, amma ba irin na cikin hadisan ba ne. To kaga daga nan ka kama ta shawwala kenan. Amma nan cikin hadisai suka zo. Kuma shi ne muke yi mu wahabiyawa, mu ƴan izala, mu ahli sunna, shi ne muke yi. Kuma baka yi saka soke shi ba. Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.